Haka suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Gabanin mu ci gaba, website na Cable FM shine www.cablefm.com. Ku log on kan wannan site ku yi amfani da shirye-shirye mu. Election 2020 daga Ghana. Update resulting sun soma suna fitowa, ana sake resulting nan yanzu suna fitowa. Za mu je mu duba wasu figures da yake an sake so far, wanda yake nuna cewa kamar racing nan between Nana Akufo-Addo da kuma John Dramani Mahama ya yi very tight, ya yi very tight. Za mu duba kan board nan mun gan wato wannan figures nan wanda zai nuna muna abin da ake cikin nan. Gaskiya very very tight election ne. Ya yi very very tight, amma mutum ɗaya zai win wannan election, one person. Akwai sources da dama, amma Electoral Commission su kuma suna sake a figures su wanda yake yana nuna direct a wato wannan mutanen da yake suna lead. Election ya zama two man race yanzu ne. Sauran candidate na gaskiya suna tafiya suke yi, amma wannan two major candidate, John Dramani Mahama da kuma Nana Akufo-Addo, su suna kan wato wani jirgin sama ne suke gudu da shi yanzu ga, domin da aka soma declaration farko, Nana Akufo-Addo ya doki wani lead, manya-manyan lead, amma as things stands, John Dramani Mahama yana fitowa baya, yana catch up wasu wurare, wasu wurare ma ya zo ya doki lead na yanzu, shi kuma yana build wani momentum yanzu nan. Mun duba kan wannan wato adadin da yake muna neman da right screen. Waɗanda kuke kallo screen mu on Cable FM yanzu ga, za ku gan adadi current declaration na wato kowane region da ake kidaya wa so far. It is still ongoing. Ana kidawa, ana kidayawa za ta fi. Daga Ahafo, excuse me, na farko ga za ga kaman Nana Akufo-Addo yana lead wurin nan, yana da 40, 54.9%. John Dramani Mahama shine JDM nga, Nana Akufo-Addo shine NAA. To JDM shine John Dramani Mahama yana da 44.3%. The next closest candidate, ku duba abin da suke yin wurin nan, su ba su cikin equation na. Muka so ku kuma daga Ashanti Region. Wannan Ashanti Region na yana da very critical for wato NPP. Daga wannan Ashanti Region, Nana Akufo-Addo yana maintain lead wurin nan 77.6 percent. John Dramani Mahama yana da 21.5%. Da muka yi analysis in Cable FM, mun nuna cewa kamar daga Ashanti Region nan, John Dramani Mahama yana need wannan figures ga ya kai shi wuraren 28 to 30%, preferably kuma ya shiga wuraren 32%. In ya shiga wannan unguwan nan, then ya produce something amazing tonight. Shi yasa ba ka da kidayawa ba, ana wuri na ana cikin kidaya. According to wasu report kuma, ko wasu unguwanni cikin Ashanti Region inda yake John Dramani Mahama yana outperform Nana Akufo-Addo. To wannan kuma ya hold a kare ba ku mamaki wannan big lead da Nana Akufo-Addo yake da shi na John Dramani Mahama ya yi close gap nan daga Ashanti Region, amma ya yi very unlikely ya win Ashanti Region na. NDC ban samani sun shiga cikin wannan election with the expectations kamar sun ci Ashanti Region ba, amma dai suna hope kamar sun compete wurin nan to take away enough vote. As it stands, Nana Akufo-Addo 77.6% daga Ashanti Region, John Dramani Mahama yana da 21.5%. Muka zo na Bono Region, a wurin nan kuma very early, very early. Nana Akufo-Addo yana da 55.1%, John Dramani Mahama yana da 44% wurin nan. Sauran candidate na too far back, ba su na cikin lissafin nan. Muka zo Bono East, a wurin nan kuma very tight race. Earlier da aka soma kidayen nan, Nana Akufo-Addo na da bigger lead wurin nan, amma John Dramani Mahama ya fito baya yana play wato wani fast catch up. Yanzu ga ya zo ya land second wurin nan. Nana Akufo-Addo na da 51.2% daga Bono East. John Dramani Mahama yana kusa sosai, 48.8%. Ana cikin kidayawa. Wato election ya yi tight with exception of wannan obvious places, Ashanti Region, the Volta Region.
Elsewhere abin ya yi tight da maybe mu ya mu put in Eastern Region. Muka zo nan ganga daga Central Region, wurin nan kuma wato Nana Akufo-Addo yana da commanding lead, very sizable lead wurin nan yake da shi. Muka duba wuraren 13%, yana da 56.6% current figures. John Dramani Mahama ya yi wani ƙoƙari wurin nan, ana cikin kidayan, yana da 43.4%. Muka zo daga Eastern wato region, wannan wurin nan kuma Nana Akufo-Addo yana da big lead wurin nan. Currently ana cikin kidaya na very early, yana da 69.4%. John Dramani Mahama yana da 29.8% wannan wurin nan. Sauran candidate na nowhere to be found. Sa'annan Greater Accra Region, wurin nan kuma da aka buɗe kidayan nan, a Nana Akufo-Addo ya doki wani big lead wurin nan. Kuma wannan Greater Accra Region suna cikin wannan regions da yake suna make president. In ka lose wurin nan, so da yawa ka fita cikin abin nan. Shi yasa wannan wurin nan John Dramani Mahama yana play wato first catch up wurin nan, kuma ya zo ya land 49%. Nana Akufo-Addo na da wato 51% wurin nan, ana cikin kidayen nan. Shi yasa more would come. Muna samun dai early figures ga. Muka zo North East, wannan wurin nan kuma unguwa ne da yake ana expect kaman John Dramani Mahama ya perform wurin nan, ya compete, amma currently Nana Akufo-Addo yana da lead wurin nan very very early, ana cikin kidayen nan. Nana Akufo-Addo yana da 53.9%, John Dramani Mahama yana da 44%. A Northern Region, a wannan wurin nan kuma Nana Akufo-Addo yana da 51.4%, John Dramani Mahama yana da 48.7%, 48.7%. Muna jira nan ga ga a sa muna figures nan mu duba abin da za su report. Amma Savannah, muka zo wurin nan, John Dramani Mahama earlier yana baya wurin nan, amma ya zo ya doki lead daga wannan Savannah ne. Sun ga ya doki lead, yana so ya make abin ga very interesting. Nana Akufo-Addo kuma yana right on his tail, domin muka duba Nana Akufo-Addo na second wurin nan, 49.2%. John Dramani Mahama yana lead daga wurin nan with 50.8%. Sauran candidate nan ba su cikin lissafi. Da Upper East, wannan wurin nan kuma unguwa ne da yake wato lissafi na nuna cewa kaman at the end of the day wanga wuraren ga ana expect kaman John Dramani Mahama ya perform very well wurin nan. Amma early in the go, Nana Akufo-Addo yana play strong wannan Upper East nan, amma yana lead by just a small margin, 50.3%. John Dramani Mahama yana da 49.7%. Muka zo Upper West, wurin nan kuma very early, unguwa ne da yake a kafin a gama wannan kidaya ana expect John Dramani Mahama ya perform very well wurin nan, domin tun da ake election tun 1992 wanga wuraren nan duka NDC su suke ci wurin nan. To NDC, I expect kamar this time around sun yi su yi the same thing. Amma early in the wato declaration of result, Nana Akufo-Addo yana lead both places. Muka zo daga Volta Region, mun yi analysis in Kibla FM da muka yi ahead of wannan election 2020, mun nuna cewa kamar nan ganga daga Volta Region, NDC suna need to keep wannan mid 80s nan. In suka keep mid 80s na wurin nan daga Ashanti Region ga su yi ƙoƙari Ashanti Region nan, John Dramani Mahama kari a gama wannan kidayan ga sauran wuraren 21.5% ne, yana buƙata ya shiga wuraren 28 to 32%. In ya shiga wannan wurin nan, in suka keep wannan mid 80s daga Volta Region, then ya soma yana build irin mapin da ya ci da shi in the year 2012 kenan. To ya yi aiki daga Volta Region nan, so far yana yin wannan aikin nan. Amma nan daga Ashanti Region ana duba figures da zai fito, yanda abin zai shift. In ya kai shi wannan wuraren cikin wato 30s, 28 to 32%, wannan wuraren nan ya shiga wurin nan, to ya soma strike inda ya bi ya ci election 2012 nan kenan. Muna duban wannan figures da muka zo daga Western Region, wannan wurin kuma John Dramani Mahama yana da 46.4%, Nana Akufo-Addo yana da Wato 53.6%. In ka tally duka, wato muka zo kuma a Western North, wurin nan John Dramani Mahama da yana baya, ya zo ya overtake, ya doki lead wurin nan, yana da 51.9% currently wurin nan. Nana Akufo-Addo yana da 47.7%. Abin ya yi very tight. In ka put wannan figures nan together, John Dramani Mahama da zu da muka duba figures nan yana da wuraren 42%, Nana Akufo-Addo yana da wuraren wato 56 57% kusan wannan wurin nan. Amma currently Nana Akufo-Addo, in ka tally abin nan total, yana da 54.2%, John Dramani Mahama 45.4%. Now akwai wani abin da yake yana da very interesting kuma. NDC wato sun yi ƙoƙari sun collect, wato sun put together wani information wanda yake sun share. Kibla FM mun samu wannan kafin nan wanda ke nuna unguwan da suke zata kamar wannan unguwan duka sun ci MP, wato parliamentary seat wannan unguwan nan. Wannan figures nan kuma in ka duba wannan listin nan, inda aka confirm kamar sun ci wannan wuraren nan, then wanga abubuwa da yawa nan ganga zai sake kafin a kai wurin nan zai sake zai yi very interesting in aka kai wannan wuraren nan, domin wasu wuraren da yake sun ce suna da hope kamar za su win. A Kibla FM muna samun a electoral commissioners da kuma officials da suke declare results suna confirm wannan wuraren nan. In ya proceed yana turn out to be that case, then wanga wuraren ga John Dramani Mahama zai ya flip wasu cikinsu ya mai da shi green, ya ba shi a better chance of becoming the next president of the Republic of Ghana. Amma inda bai flip su ba, in aka kare Akufo-Addo ya maintain iri wanga abin da muke kallon ga, then wa'anga ukun ga kawai bai yin aiki ne ba. John Dramani Mahama ya buƙaci more than what we're looking at. Kibla FM website mu shine www.kiblafm.com. Mu je mu duba wani commenting da yake wasu za su rubuta, ya so mu kida mu karanta wasu commenting nan, mun komo back mu baku more update. Wannan abin yana develop. John Dramani Mahama yana gudu yana zuwa, domin earlier nan inda muka gan shi yana fire back, amma she ya zo yana wani gudu. Gudun nan kuma, wato irin wannan gudun da yake yin nan yana tuna muna wani abu kuma da yake ya faru cikin United States wani lokacin da yake wani candidate ya take lead, amma daga baya aka biyo shi wasu wurare. In ya play out haka nan, dan wannan wuraren da kuka gan blue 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 nan ya yi change, amma ya kamata ya move fast yanzu ga ya flip wannan wuraren nan. Mun ba ku wannan very latest update nan duka a Kibla FM, alkawalin da muka muku kenan. Amma assistant Nana Akufo-Addo yana ahead, yana lead, amma ba kari zaɓen nan ba. Wanda kuke sauraron mu, za mu karanta wani comment kaɗan da za ku rubuta, mu duba mood ɗin da kuke cikin. Ga Hajiya Maryam tana sauraron mu Kibla FM, ta sa wato sako very super cool, tana jin daɗin wannan wato update da Kibla FM muke kawowa. Ga wani kuma nan ganga ya ce wai, "Please, NDC has won this election 2020, Mahama Afa." Wai shi, hey, NDC ya ci, bai so wani. To yanzu dai alkawali ne both NDC da NPP suka yi kamar electoral commissioner ita za ta zo ko za su zo su declare wannan final result nan. Amma ana cikin kidayen nan, at one point wato Nana Akufo-Addo ya mai da the entire thing blue, with the exception of inda yake resulting bai shigo ba, ya mai da abin duka blue. Amma John Dramani Mahama, looking at wannan map nan, ka san clearly kaman yana cikin move, yana da wani ideas, wani plan da yake so ya zo ya discharge. Amma Nana Akufo-Addo inda yake leading kuma ya hold wurin nan strong, ya holding shi strong, amma ya need wani, John Dramani Mahama ya need ya change abin nan da sauri, domin inda muka go By 24 hours, wato promise da za a declare result nan, da wannan 24 hours nan ya kusa kenan, ya kusa isa. Inda ya kai an kare kidayen nan, then John Dramani Mahama ya find it very difficult. Amma inda yanda abin yake gudu yake zuwan nan zuwa wannan lokacin nan, John Dramani Mahama ya yi surprise mutane, ya yi surprise mutane. It come from behind, domin wasu wurare da yake kun gan shi ya turn wurin nan green green earlier na wurin nan blue blue ne. Nana Akufo-Addo ya doki wannan wuraren na, amma ya zo ya turn wannan wurin nan ya mai da shi green. Wannan na gwada mun kaman shi kuma bai yada ba, yana ga kaman zai ci election nan, kuma mutane shi kuma wannan come from behind gudun da ya zo yi ya doki wannan lead wannan wuraren nan, sun feel very relief. Suka ce kamar wai alama ne da yake sun gan shi all across zai happen. Amma Nana Akufo-Addo ha, shi kuma yana zaune da mutane shi, suka ce wai tonight su kuma sun celebrate, ko sun celebrate. Are you sure Mahama is going to win this year's election? Sai wani ke tambayar wata. Wani kuma ta rubuta, Aljalal ya rubuta ya ce wai Mahama afa, ya sa mishi love. Wani kuma ya ce, wato shi kuma ya ce Zahidatu Siddiq ta ce wai salam salam ya Allah, muna miki salam ke kuma. Ga Rana Bata Karya Abdul, shi kuma ya ce wai salam. Wani kuma Huzaima Huzai ta ce wai keep the good work, Mr. Fuad, thank you. Wani ya rubuta wai watching you live from Kumasi, Asawase. Wannan bauyan Allah kenan. Sister, muna gaida ke. Ga kuma wannan Rana Bata Karyan bauyan Allah ta ce wai God bless you, you as well. NDC is really performing, in ji Salim Ahmed. Ya ce wai suna perform. Hajiya Maryam ta ce wai peace, love. Amma shi ta ce da ta ce Hajiya Maryam ba kare ba, ana cikin wannan kidayen nan, shi sa anything is possible, anything is possible. Ki stay calm. Sannan kuma both these candidates suna da chance, domin inda aka kai nan ba kai wato ko sakiya na kidayen ba. Good news nan kenan for both candidates, ko 50% in kidayen ba yi ba. Shi yasa wannan na gwada kaman suna da good chance to make some noise. Suna da good chance. Da yake ba kai ko sakiyan nan ba, shi yasa John Dramani Mahama ya fito baya zo da ki lead wasu important regions. Shi yasa inda kamar an wuce ta tsakiyan, an kai kamar wurin 80-90%, da wannan lokacin nan akwai need to start getting worried akwai. Amma yanzu ka kuma Nana Akufo-Addo da yake leading da shi kuma ya san yadda system yake, ya san kamar akwai so many other voting da yake za kidaya, shi kuma yana playing shi wait and see, a wait and see, yana kallon abin nan yanda abin zai play out. Inda ya play out yanda zai mishi ne, then ya feel good. Amma yanzu ga anything is possible, anything can happen. Za mu duba kan wannan board nan one more time, sannan mu take a break, mu zo mu kawo muku kuma more update. Again, daga Ahafo region, wannan wuri Nana Akufo-Addo yana lead 54.9%, John Dramani Mahama 44.3%, according to early results na kenan, less than, way less than 50%. Daga Ashanti region, Nana Akufo-Addo 77.6%, John Dramani Mahama 21.5%. Daga Bono region, Akufo-Addo 55.1%, John Dramani Mahama 44%. Daga Bono East, Akufo-Addo 51.2%, John Dramani Mahama 48.8%. Nan John Dramani Mahama yana gudu wurin nan, domin at one point yana bayan nisa, amma yanzu ga ya gudu, amma Akufo-Addo kuma ya maintain lead wurin nan. Amma NDC, in kai support NDC ne, dan wannan alama ne da zai baka wani relief, domin gudun speed da ya close wannan gap da shi nan within Wato the next update nan, ku duba nan ga Bono East ga John Dramani Mahama ya yi make noise wurin nan, serious noise. Yana cikin inda ya kamata ya bi ya redraw wannan 2012 map nan. Akufo-Addo kuma iya hana John Dramani Mahama nan ganga with wani good chunk of vote, iya kuma maintain wannan 77.6% ga, then John Dramani Mahama da NDC sun shiga cikin wani very tight, tough situation. Daga Bono East, 51.2% Akufo-Addo, John Dramani Mahama again 48.8%. Muka zo nan Central Region, Akufo-Addo 56.8%, John Dramani Mahama 43.4%. Muka zo daga Eastern Region, Akufo-Addo big commanding lead, amma early, very very early. Wurin na yana da 69.4%, John Dramani Mahama yana da 29.8% daga Eastern Region. Wanga almost very likely in Akufo-Addo ko ya win wurin nan, wannan margin ga bai yayi winning shi, ba taba samu irin wanga figure nan ba a wannan Eastern Region nan. Inda kamar wani Ashanti Region yake iri wannan abin nan, an ya ce kaman isa wani abu ne da yake ana expect, amma nan ga ku expect kama abin ya close, ya yi very tight at some point, amma ya yi kuma very comfortable win for Nana Akufo-Addo. Amma John Dramani Mahama ku expect kaman ya close gap nan somehow nan ganga. Amma daga Greater Accra Region, the next update, mu duba Greater Accra. Greater Accra ya determine so many things about wannan election ga. Yana cikin regions da yake an ka win presidential election ne daga Ghana, ya kamata kana samun victory daga Greater Accra. To wannan yana ba da biye maka way easy. Ya happen tun 1992 ana samu wannan effect nan. Wurin na at one point kuma John Dramani Mahama yana baya, yanzu ya move close. Dun da wannan sprinting na Nana Akufo-Addo yana maintain lead, yana da 51% daga Greater Accra Region, John Dramani Mahama yana da 49%. Muka zo North East, wurin nan kuma Nana Akufo-Addo yana ke da lead 53.9%, John Dramani Mahama yana da 44%. Sannan kuma daga Northern Region, wanga wuraren ga upper, wato North East da kuma Northern regions da sauransu, wani wurin da yake NDC tun tarihi 1992 har 2016 election su ke ci wannan wuraren nan, amma in the early go, Nana Akufo-Addo ya doki lead wannan wuraren nan. Muna expect within the next update John Dramani Mahama ya make moves wurin nan. To in ya make moves wurin nan, ya save chances of him becoming the next president of Ghana. Amma in ya, excuse me, in ya fall short wurin nan, then ya zama mission impossible in ya lose wannan wuraren na, domin traditionally tun 1992 NDC su suke ci wannan wugon nan, su match kuma su je su ci national election koko presidential election na. Shi yasa so far Nana Akufo-Addo ya doki lead daga Northern Region 51.4%, wato John Dramani Mahama 48.7%. All the region muna jira mu samu figures na wurin nan. Savannah, John Dramani Mahama ya come from behind, baya yake, kamar abin da yake nan Northern Region ga da North East, wannan wuraren na muka ce ku duba wurin nan. John Dramani Mahama ya come from behind, ya doki lead daga Savannah, yana da 50.8%, Nana Akufo-Addo yana da 49.2%. Nana Akufo-Addo yana riƙe da lead again 50.3% daga Upper East, John Dramani Mahama close ba yana da 49.7%. Nan ganga daga Upper East again, tun 1992 har 2016 election NDC ba su lose wannan wurin na. Shi yasa very early stages, amma Nana Akufo-Addo yana riƙe da lead, amma kafin a kare wurin ya yi very interesting. Yana cikin wannan wuraren da yake in Nana Akufo-Addo in ya demolish John Dramani Mahama wurin nan, then ya kara mishi baya kenan, domin wannan wurin nan a kowane da yake kana ka fahimce data batun election Na Ghana, in ka bincike shi da kyau, za ka gan kamar wannan wuraren nan backbone ne. In ka lose wannan wuraren nan, yana gwada maka kamar unguwankan nan kana lose support. To John Dramani Mahama, ku expect kamar Upper East da Upper West ya make move to wurin nan. In ya move wurin nan, in ya maintain two regions ga, ya zama wato da yake Western Region yana riƙe da lead wurin nan, yana riƙe da lead wurin da Western North Region yana riƙe da lead wurin nan. Daga Western Region kuma very close contest. Shi yasa yana cikin game ga, he's not out. Don ku duba nan, 49%, kana da 51 Akufo-Addo, baka da comfortable wurin nan. Nan ga kuma 48.8% John Dramani Mahama, Akufo-Addo kana da 51%, 0.2%, you're not comfortable. Ka get very nervous. Amma daga Ashanti Region wurin nan kuma very early, in ya maintain wurin nan kamar da muka gaya muku, analysis Kibla FM na nuna cewa kamar John Dramani Mahama nan ga daga Ashanti Region ya clock wuraren 28 to 32%, ya redraw wannan 20 map nan, 2012 map da ya ci election da shi nan, at least ya fara gaggama pieces nan. Amma in Nana Akufo-Addo ya maintain 77 wurin nan, sannan kuma ya capture wa'anga wuraren da yake ana expect kamar John Dramani Mahama ya secure. Ko da John Dramani Mahama ya samu wannan mid 80s daga Volta Region, wannan lokacin da ya mishi too late, bai ya samu wannan verdict koko mandate ya become the next president of the Republic of Ghana. I'm a very early in the reporting, anything can happen. Kibla FM mun keep ku updated throughout. Mun make sure kaman kuna samun the very latest kan wannan figures ga. Induction the wato Rizona ko wani abu haka nan ya ce we pray for peace, we peace suke nema. Ga kuma wato Hajiya Maryam ta ce, "We thanked dear brother." Thank you too, Hajiya, mun gode. There will be a second run up. Second round is a must. Wani kuma wani ga alama kaman an je second round. Too early to tell, too early. Ya kamata kafin mu iya mu samu wannan information da ya kamata a kidayan a shiga wuraren a 85 to 90%. In aka shiga wannan wuraren na, to Kibla FM mun duba wasu figures, mun ba da wannan analysis na inda yana look kamar second round ne da an shiga wannan wuraren na ake gani. Amma ba kan da za a yi a kidaya less than 50% mutum ka ce kamar za ta fi second round, ba kai wannan wurin ba. Kuma these two candidates su ba su son second round ɗin nan, suna son su ci outright victory in this first round. Abinda suke so kenan. Ga Babao Bello Chiroma ya ce, "We watching you live from Sweden. Mahama all the way, inshallah." Mercy Akwabua, Mercy Akwabua ta ce wai Mahama afa, wai Mahama ya doki abin nan. "We are not sleeping in Paris, France," in ji wato wani kuma rubuta sunan shi Ali Mugubako Gwendo. Ina faɗa sunan da in ban faɗa daidai ba, pardon. Ya yi cikin ya ce ba su bacci daga France, suna jira a declare the winner of the 2020 election daga Ghana. Wani kuma ce wai Abbas Al-Hassan ya ce wai Mahama will win. Sayyada Hawa Saya ta ce wai too sure, abin da ta riƙe na. Abdullahi Saidu ya ce wai too close to call, very close election ne, very very close. Hassan Ibrahim shi kuma ya rubuta ya ce wai I wish Mahama, wai yana fata Mahama ya ci. Jibril Abdul Fattah shi mai ya zana wai four more, four more, four more for who? For domin Nana Akufo-Addo yana bukatan four more. John Dramani Mahama shi kuma ba shi 4 more years domin ya yi one for full term, shi ne 4 years ne sa for who? Ga kuma wato Muhammad Ib ce Nana all the way, Nana all the way. Also in Germany, no sleep, wai ba su kwana. Malik Mulku ya ce wai shi kuma suna sauraron mu on Kibla FM, suna kallon wannan shiri kuma daga base ɗin shi daga Germany, wai ba su kwana, wai ba su kwana sam. In ji Salim Ahmed ya ce there is more hope for NDC because they had what Ban gane, duba zanon shi ne aje grammar da mun karanta, ban so in ba shi mummunan fahimta don wannan. Rabi wato Bash ta ce wai peace, victory, victory sign ta nuna. Wai Mahama must, insha Allah, in ji Ibrahim Abu, wai Mahama must, yana wai shi ce wai insha Allah, in ji da wannan. Sirina Haruna wai tana tunane, wai tana, she's in deep thinking, tana tunane wannan situation nan Nana collapsed, in ji wani Kazaf Ishaq, wai Nana Akufo-Addo ya suma, wai ya suma. It's amazing how African vote based on tribalism and not on policy. It's just insane, in ji Abdul H. Jaramillo. Ya ce wai yana da ban mamaki yadda Africans za su jefa kuriya suna duban wato al'adun juna da sauransu, ba su duban aikin da mutum zai yi, policies, ko aikin da ya ce zai zo yi, ba su duba wannan abubuwan. Yakubu Abbas, I'm in Dubai. Fuad, you did well. I'm sure Mahama will win. In ji Yakubu Abbas, yana daga Dubai, United Arab Emirates. Wai yana gode muna Kibla FM, kuma wai yana da imani cikin ko Allah, wai John Dramani Mahama ya win. Jamal Muhammad ya ce wai Allah knows best. In ji wani kuma four more for the battle mass, wai kawai. To shi wai shi ba four more for who? We don't know. Ga kuma Rauf Power, shi kuma ya nuna victory sign, ya nuna with victory. Victory for who? Bai gaya ba, amma ya nuna wannan victory. Rabi Bash ita kuma ta nuna wannan an nuna wannan kama akwai wani message bayan wannan victory sign na cikin wannan election ga da yake su za su gaya muna what they mean. Akwai wani kuma Ubaida Nabiya da ce four more for Nana to do more. Wai Nana yana need four more to do more. Sirina Harun love. JM, masha Allah, in ji Sidat. To Sidat ko Wahabu ne dai rubuta sunan dai ban gane ba, ya use wani ya abbreviating shi, ban gane ba. I cannot close my eye, in ji Hakim Adam, wai ya kasa kwana, bai ya kulle idanun shi. Abin an jira wannan moment for years, 4 good years ana jira wannan lokacin ga, to ya kai yanzu an vote an kare, ana jira wannan final result na a zo a declare waye win election na. Rabi Bash kuma wai amin. Salam, I'm watching from the United States. Inshallah Mahama will be victorious. In ji Ajiya Aisha Alman ta rubuta wannan, wai tana sauraron mu on Cable FM kuma tana kallo wannan shiri cikin ƙasar mu USA. Ta ce wai da iko Allah John Mahama ya zamo victorious, ya ci wannan zaɓen. We will not go to court, PPP, in ji Last Don. Alhamdulillah, I support the winner, in ji Roberto Mass, wai yana support duk wanda zai ci winner duka yana support. Good approach. Duk wanda ya ci ya become your president in kana Ghana. Wannan kuma yana magana in good spirit. Where the results are in, Nana a'a danwa danwa kaka mislead mutane, ku stay tuned, abin na a yi shi professionally. Ba so irin wannan abin nan ana putting ka off wato coverage. Ga wani kuma, good morning, my name is Abdullahi Muhammad, I'm from Germany, NDC Norway, NPP, in ji da wannan ya rubuta. Sannan kuma waiting for the Lord of our sovereignty to make a choice, inshallah, in ji Yasin Mahmud wato Khalid ya rubuta wannan maganan nan. Sannan still for Muhammad to win, inshallah, in ji Alex Dean Nani Babs ya rubuta. Ajiya Alhamdulillah ta ce we good, we good. Me too, I can't sleep forever. Na wato Ara Haruna ya rubuta wannan. Mahama is the best for the position, in ji Taida Row. Wai Mahama shine the best. Wani kuma rubuta Malik Mulku ya ce wai 100 more for Mr. Fuad Kibla FM. Ba mu 100 more. Mun gode maka danwa da fatan alkhairi.
Ga wani kuma Salim Ahmed ya ce, "Thanks Kibla FM, so far we are getting the authentic results from you in Qatar. Anyway, Mahama Afa, inshallah." Dan wani daga Qatar, Salim Ahmed, wai yana godiya Kibla FM suna samun authentic information. Amma arwa yau ciki ikon Allah in ji shi, wai John Dramani Mahama ya ci, wai ya ci. Muka zo kuma nan, "We will slaughter the elephant and feed him to the" wasu kashe wato giwan nan. To ina ce yana refer to symbol na party, kungiyan NPP, wasu kashe. "We will go to court, inshallah." PPP where last dawn, yeah, alhamdulillah, last dawn ya ce wasu te court. Wani kuma rubuta wai, "My name is Abdullahi Muhammad from Germany." To dan wa daga Germany and the NDC, wai shi NDC ne, Germany and Norway. Muna maka hello, Abdullahi Muhammad daga Germany. Wai, "My regards to you, Fuad." Shi ce ji Ali Mugu Bako Gindo. Wai yana gaisuwa mashe da wani kaka yi anything can happen. Both candidates suna da chance, suna da chance. Ana cikin kidayen nan. Musa Ajina ya ce wai, ko Ejina ya ce wai, insha Allah JM Afa, ya rubuta. "I'm surprised how people voted for a toilet builder instead of a nation builder." Ai, dan wannan maganan kan ga toilet yana da very harsh. We good luck JM, in ji wato Shaban Shehu Hadi. We good luck. You are doing a very good job, my dear brother. Thank you. Mun gode, Diyan Safiya. Mun gode wannan dan wannan. NDC all the way, in ji Sadat Larry Lana. We NDC all the way. Allah will make a better choice for Ghanaians. Thank you, sir. Thank you too. In ji Baba IB ya rubuta wannan comment na. Abdullahi Saidu ya ce, "Whoever wins, we pray Allah for peace in Ghana. Good approach." Da wa may Allah select a good leader for us. In ji Larry Abdul ya rubuta shi kuma. Crime officer ya ce, "With free SHS education for poor children, will win, inshallah." Wai wanda ke da wannan abin da ya win. I'm in Bahrain and I'm still listening to the results on Kibla FM. In ji Mass Nari Mass ya ce wai Mahama is the winner, inshallah. Kibla FM, may Almighty Allah bless you for the good work you're doing. Thank you. Ka kuma blessing ka from above. Ga kuma Hajiya Alhamdulillah. Wai, oh, NDC, no, no. Hajiya, NDC suna ciki, NPP suna ciki. Akwai wasu wurare da yake farko an tsammani Mahama ya lose wannan wuraren nan, ya come from behind, ya take lead wurin nan. Shi yasa both candidates suna da chance wannan election ga. Kibla FM, ku stay tuned. Mun dawo ba da jimawa ba kuma mu keep ku updated, mu ba ku more. Ga wani kuma kafin mu tafi za mu karanta another five comments kuma. Wani kuwa matan jarumi maza. "This is a very tough election, but alhamdulillah, Mahama Afa." Aka ta rubuta wai very tough election. Amma tana fatan insha Allah wai John Dramani Mahama zai win wannan election nan. Wai wise man, wani ya ce wai PPP, wai me yasa ba batun candidate shi? Dan wa, wato candidate nan duka suna da muhimmanci a yi zancen su. Amma kagan wannan candidate PPP da sauransu kaza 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 nan suna tafiya da kafansu ne. To a shanin kuma yanzu cikin jirgin sama ake, ana gudu, ana gudu. Sai sa suna nan baya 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 ba inda suke nan gaskiya in aka ce an focus kansu an waye gari ba yi wani magana ba. In ji wato Rabia Muhammad ta ce wai from Libya, insha Allah wai Mahama will be the victory. In ji Rabia Muhammad. Wai good work, Mr. Fuad. In ji wato Shingan King Angelina. Angelina, thank you, sister Angelina.
Corruption in exchange for free SHS is never an achievement. Mahama Afa, in ji Salim Ahmed. Ali ya ce wai Ekuya Doko will me a to ban gane ba. Wai in ji Sadat ke rubuta ce wa Kibla FM, you are the best for this election update. You deserve an award after the election. Thank you, danwa, for those kind words. Ga kuma Sadat Pound Sterling ya rubuta ce wai Mahama Afa, wai Mahama ya ci. Adamu Baba Oluman, wato shi kuma rubuta ya ce wai victory for JM, wai JM, wai victory for JM. Dan wannan kuma wai yana da hope kamar John Dramani Mahama ya ci. Idrisu Salifu ya ce wai I'm in Qatar, may Allah protect all my Muslim family. Ka kuma ya kiyaye ka dan wannan for wannan du'a na alkhairi. Wai so far which party leads the MP? In ji da wannan. Mun zo mu shiga. Wai good work, Brother Fuad. You here again, still on drinking water. Laugh aloud. Matan jarumi mata, gaskiya ne, ya kamata a sha ruwa domin abin ya yi very tense situation na inda aka kai nan, domin abin da ya sa mutane suka yi zafi yanzu ga in ji Electoral Commission chairwoman, wato Miss Jane wato Mensa, ta ce wai da aka buɗe polls wai 24 hours ta declare winner, ta declare winner. To yanzu 24 hours da take maganan nan, an muka duba by wato current time da muke kallon ga, muna batun wuraren 7 hours or a little close to 8 hours a zo a yi wannan declaration nan. Bi ma'ana inda ta meet wannan deadline nan, ya kamata wanga candidates guda biyu nan su yi sauri-sauri su wrap up position da suke da shi kafin wannan lokacin nan. Amma akwai possibility kuma da yake ya yi nuna kuma kaman lokacin ya kai da yake ba ta declare result nan, domin in dai ba kara kidayan nan ba, ta kaka za ta kidaya result nan? A shi yasa we live to see. Amma abin da yake ta fada kenan. In ji wani kuma rubuta wato wannan a block wani individual wanda yake yana so ya yaudare mutane da wani fake wato magana cewa yana jinyan kaza kaza kaza, a block wani individual. To ga wani kuma Adamu Baba Uluman Gub 2 ko ya abbreviate na I'm watching live from Babu number 2. Dan wa muna maka hello, barka da wannan lokaci. Alhaji Adamu Yakubu ya ce wai I'm in Saudi Arabia, Saudi Arabia, never again NDC, we never again. Inshallah free education will continue for NPP, in ji Mahe Zain ya rubuta wannan. Zain Mahe ya rubuta. Since Mubarak MP have won, Allah ba dai sa zai saha, Allah ba da saha for presidency for to dan wannan maganar shi dan bai ajiye sentence da kyau ba. What's weighing whatever the results, I pray for peace, in ji Abdul Zikir Ahlul. Ya ce wai ko ya za a kare da shi dai yana addu'a na zaman lafiya. Wani Taida Row where if Nana wins this election, then Ghanaians problems can be solved. Nana got nothing to offer to the country than making a big record in record is to wannan kuma wurin nan ba ajiye magana da kyau ba, a duba. Since wani kuma ce masha Allah, in ji wata kuma Osman Rashid ya ce insha Allah JM Beba. Abin da ya rubuta kenan, Beba. To dan wannan muna try mu put mu make connection na mu fahimci abin da wasu suke rubutawa ga. Victory for JM, no bagawaya, in ji Hajj Muhammad. I said Ikuya Donko will make will to na ce dan wana ce wita surprise wai wani candidate kenan wita surprise mutane. Possibility for NDC winning is very high because NPP has lost many seats in parliament. Wannan wurin nan kuma shi yasa akwai so much abubuwan da yake ya nuna, shi yasa na ce election ba gama ba, domin NPP sun karɓi wasu list of seats daga parliament da suka ce wai wato figures da suka karɓi duka ya nuna kaman sun ci, amma suna jira. To cikin confirmation da ake confirm kuma, EC suna, Electoral Commission suna gwada kaman suna ba da figures da yake yana reflect wannan abubuwan da yake NDC sun compiling da shi. Yasa irin wannan wuraren nan in ya reflect cikin wannan presidential election ga, then Nana Akufo-Addo da NPP suna da great worries, suna da great worries in abin ya play a wannan anyan nan, great, great worries, domin wannan seat nan duka in ya reflect cikin presidential level nan, akwai problem then at wannan lokacin na for NPP. Dramani Gbogje ya ce with Dramani for life, abin da ya rubuta kenan. I'm watching from Saudi Arabia, in ji Aminu Salifu. Mun gode. Za mu zo right back kuma ku stay tuned on Kibla FM. Mun kawo muku sauran updating na kuma akwai wasu key figures da ya fito da muka dawo back mun bubuga mu duba irin yadda zai affect the bigger picture na kiblafm.com website mu kenan, kuma YouTube channel na Kibla FM, ku subscribe wurin nan, ku danna kuma notification. Very soon za mu dawo back mu baku more update. Election 2020 daga Ghana, two main race so far. John Dramani Mahama wai yana neman kujerancin nan back, Nana Akufo-Addo yana zaune wai bai tashiwa. To yanzu at the end of the day, electoral wanda yake sun vote cikin wannan electoral process da Ghana su za su determine shin John Dramani Mahama ya karɓi kujerun nan, John Dramani Mahama ya karɓi ko Nana Akufo-Addo ya hana shi. Mun samu more update shortly. Until then, suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mon Kibla FM. Ku stay tuned na hope ku have a good time, kuma ku sha ruwa, ku keep system kun nan fresh, domin akwai more revelation coming. Until then,